الرجيم. بسم الله الرحمن. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 6 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, kuma ya daidai da 25 ga watan 1, shekara ta 2026. Yau za mu tashi darasi na 256 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaih. Kuma yau insha Allah da shi da darasin yau za mu cike Kitabul Jana'iz insha Allah. Za mu tashi babi na 69, shine babu ma ja'a fi qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب ما جاء في قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Na'am. Yace babu ma ja'a fi qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin abin da ya zo akan kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam da wa Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma, da kabarin Abubakar da Umar, Allah yadda da su su biyu. Wato ma'ana abin da ya zo a kan sifar kabarin da yaya ya kasance, shin an yi masa tozo ko ba a yi masa tozo ba, yaya kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Na'am.
فأقبره.
Na'am, faɗin Allah ta'ala fa'aqbarahu thumma amatahu fa'aqbara. Fa'aqbara ma'anarsa ana cewa
أقبرت الرجل
aqbartu rajula
إذا جعلت له قبرا.
idza ja'alta lahu qabra, idan ka sanya masa kabari shine ma'anar aqbartahu. Saboda haka da Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara, sannan ya kashe shi, fa aqbara ay ya sanya masa kabari, wato bai ƙyale shi a fili ba, karnuka da namun daji suna cinye namansa kamar yadda yake faruwa da mushen dabbobi. Wannan yana daga cikin karramawar da Allah ya ma bani Adam, walaqad karramna bani Adam. Na'am. Eh to ziyada ne, uqbiruhu ai shine fi'il mudari'. Uqbiruhu ina binne shi, wato ina sanya masa kabari. Na'am.
وقبرته دفنته.
In kuma kace qabartuhu ma'anarsa dafantuhu, na binne shi.
Saboda haka akwai bambancin tsakanin aqbartuhu da dafan da qabartuhu. Qabartuhu na binne shi, aqbartuhu na yi masa kabari, na sanya masa kabari. Shine bambancin tsakanin biyu. Na'am.
كفاتا.
Kifatan, ay alam naj'alil arda kifata.
يكونون فيها أحياء.
Ai mutane suna kasancewa a cikin ƙasa a raye,
ويدفنون فيها أمواتا.
Kuma abin da su a cikinta alhali yayin wato suna matattu. Ƙasa ta ishi ta, Allah ya sanya ta ta yalwaci bani Adam baki ɗaya, su rayu a cikinta, sannan kuma in sun mutu a binne su a cikinta. Shine ma'anar Allah ya sanya ƙasa kifatan, mai isarwa. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل.
Ismail, na'am, Ismail ibn Abi Uwais ne. Na'am.
قال حدثني سليمان.
Sulaiman ibn Bilal.
عن هشام.
Ibn Abi Uwais shine ko? Sulaiman ibn Bilal an Hisham, daga Hisham ibn Urwa.
وحدثني محمد بن حرب.
Kuma ya ce wa haddathani Muhammad ibn Harb.
حدثنا أبو مروان.
Abu Marwan.
يحيى بن أبي زكريا.
Yahya ibn Abi Zakariya.
عن هشام.
Daga Hisham ibn Urwa.
نعم، عن عروة.
Daga Urwa bin Zubair.
عن عائشة قالت:
Daga Aisha, Allah ya dada ita, tace:
إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليتعذر في مرضه.
Hakika sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wato yana tambaya a cikin rashin lafiyarsa, tambayar yaushe zai tike ya zuwa ga inda yake samun nutsuwa.
نعم، أين أنا اليوم؟ أين أنا غدا؟
Ina yau, ina ina, gobe ina ina.
استبطاء ليوم عائشة.
Saboda ganin jinkirin zuwan ranar Aisha.
فلم
To wannan ya ta'azzar din, wato ma'ana yana bayyana uzurinsa na kan cewa ga inda yake so ya kasance. Damuwa, eh, to za a iya cewa damuwa ɗin. Shi wannan abin nan, abinda Ibn al-Mulaqqin ya ce, ai ya tamanna, abinda Ibn Hajar ya ce ya tamanna, wato yana ƙin inda yake. Yana ƙin cewa inda yake, ina ina, yana ƙin cewa yau a nan nake kenan, yaushe, wato yana nuna yaushe zai kasance a ɗakin Aisha. An fahimta? Shine ta'azzur ɗin. Ai katamannu wa ta'assur, yana jin wahalar inda yake a lokacin, ya ta'assar. Ma'anahu yas'al an qadri ma baqiya min yawmiha liyahuna alayhi ba'd ma yajid. Yana wato tambaya akan gwargwadon ai nawa ne yayi masa saura ya zuwa ga ranar Aisha, domin sashen abin da yake ji na raɗaɗin ciwo ya sauƙaƙa a gare shi. لأن المريض يجد عند بعض أهله ما لا يجده عند غيره من الأنس والسكون. Don mara lafiya yakan samu a wajen waɗansu iyalan nasa abinda baya samu a wajen wasu na wato nutsuwa da kuma a ɗebewar haso, ɗebewar kewa. Na'am.
فلما كان يومي.
Falamma kana yaumi, Aisha ta ce yayin da ya kasance a rana ta,
قبضه الله بين سحري ونحري.
Sai Allah ya ɗauki ransa baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da ƙasan wuyana.
ودفن في بيتي.
Wa dufina fi baiti, kuma aka binne shi a ɗakina. Ta danganta wannan, Aisha radiyallahu anha ta bayyana irin halin wato rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai tashi ba, cewar yana tambaya ina nake yau, gobe ina ina, yana wato ganin cewar har yanzu wato ranar Aisha bai zo ba. To har sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimci ga abin da yake so, sai suka yi izini, suka ce ya zauna ya jinya a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Ka duba ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali bai ƙi yin adalci ba.
Kowace haka ba shi da lafiyan, haka za a kai shi ɗakinta, tunda wajen sati 2 yana rashin lafiyan nan. Kowanne haka za a kai shi ɗakinta. Kuma saboda kunya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ya nuna musu cewa ku haƙura ku ƙyale ni in zauna a ɗakin Aisha, bai yi ba, amma sai ya yi da ishara, sai ya yi da nuni, yana cewa yau ina ina ne, gobe fa. To har suka gane yana so ya san yaushe zai kasance a ɗakin Nana Aisha. To sai suka yi masa izini. Kuma wani yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya don ya zamanto cewar wato an binne shi a nan ɗakin Aisha radiyallahu anha, tunda annabawa a inda Allah ya ɗauki ransu a nan ake binne su, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya bayyana da ana ta cewa ina za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma cikin abin da Nana Aisha take alfahari da shi, take murna, wato take godiyar, take nuna farin cikinta a kan abin da ya same ta, shine cewar a ranar da ya rasu ranar ta ne. Wato inda a ce an bi tartibin ranar za ta faɗo a ranar ta. Saboda haka ba ranar wata ba ne wanda ya zamanto ya zo ya zuwa gare ta saboda kyautar da aka yi mata. A'a, a ranar ta ne na asali, inda ma an bi tartibin wato karɓar kwanar yanda yake. To kun ga wannan na farko dai ya nuna mana muhimmancin raba kwana da adalci tsakanin wato mata, wanda yanzu abin da da ba a san shi ba al'ummarmu yanzu ya soma yaɗuwa. Maza suna wannan mummunan zalunci. Ka ga mace, mutum ya ƙara aure, ita wadda ya aura ɗin kamar an ƙaƙaba masa ita ne, ba ruwansa da sabuwar matar, ya manne a jikin waccan. Ita kuma za ta kawo dukkan uzuri don ta nuna kan cewa ba ta son, ai don ba ta so rayuwarsu ne ta canza. Saboda haka dukkan wata kissa za ta yi ta riƙe shi, ya zamanto ya haramta ma waccan kwana. Ko kuma akasi, yana ɗaukin amarya ya haramta ma uwar gida kwana. Da waɗannan lokacin muna Madina muna karatu, idan abokanmu waɗanda muke karatu da su Larabawa, idan muka ji suna kawo mana irin wannan labarurrukan, sai mu rinƙa ganin abun baƙo. Saboda mu a tarbiyyarmu yadda muka taso muka ga ana yi a gidan iyayenmu da kakanninmu, ba a san wannan ba. Amma yanzu abubuwan sun canza, mutane suna take haƙƙin mata ta nan wajen. Kuma wannan yana daga cikin abin da wato Allah zai tona mutum asiri a filin tashin alƙiyama. Domin ranar alƙiyama zai tashi kwiɓinsa ya shanye. Kun ga dai irin wanda ya samu stroke aiko, wanda ya samu paralysis, gefen jikinsa ya shanye. To ranar kiyama haka zai tashi. Kowa yana ganin sa an san wannan azzalimi ne ga matansa. To wannan kuma a filin tashin alkiyama ne, banda kuma abin da zai biyo baya na hisabi. To idan muka duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin wannan hali, zai nuna mana muhimmancin kula da wannan adalci, kuma zai nuna mana wato cewa shi haƙƙi ba a wato ba a hana mutum haƙƙinsa, amma kuma idan ya bayar da haƙƙin nasa sai a karɓa. In ya bayar da haƙƙin nasa sai a karɓa. Kuma saboda karimci na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi su bashi haƙƙin. Saboda tambaya tana da, ko da wanda yake ba zai maka gori ba, ka tambayi abu ba a so, sai dai yayi abin da za su gane cewa ga abin da yake so. Saboda haka sai suka haƙura suka bashi wannan haƙƙi nasu. To mutum ya zamanto mai karimcin rai yana da kyau, in ba tilas ba, ya zamanto kan cewa kada ka yi, wato kada ka yi roƙo, kada ka tambayi wani wani abu, ko da makusanci ne. Saboda wannan shine zai tabbatar maka da girma, shine zai tabbatar maka da martabarka da darajarka. To a cikin wannan darasi ne a gare mu. To sannan kuma a cikin wannan akwai wato a falalar Nana Aisha radiyallahu anha. Allah ya zaɓe ta. Allah ya zaɓe ta cewa a jikinta Allah zai ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kwance akan tsakanin ƙirjinta, a tsakanin ƙirjinta da ƙasan wuyanta.
Haka Allah ya ɗauki ransa, yana kishin gida a kan kirjinta. Allah ya ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan da aka tashi binne shi a nan ɗakinta aka binne shi. Kuma da aka binne shi a nan ɗakinta, a nan ta zauna take kwana da shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a farkon abin da ya zo na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa a ɗakin Nana Aisha yake radiyallahu anha. Na'am.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل.
At-Tabuzaki.
قال حدثنا أبو عوانة.
Abu Awana al-Waddah.
عن هلال.
Daga Hilal ibn Abi Humayd al-Juhani.
عن نعم، عن عروة.
Daga Urwata bin Zubair.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Radiyallahu anha tace:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
sallallahu alaihi wasallam ya ce:
في مرضه الذي لم يقم منه:
cikin rashin lafiyarsa wanda bai tashi daga gare shi ba.
لعن الله اليهود والنصارى.
Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara, wato Allah ya tsine musu.
نعم، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Sun yi riƙe kaburburan annabawansu suka mayar da su masallatai.
لولا ذلك أبرز قبره.
Da ba don wannan la'anar ba,
أبرز قبره.
da an bayyana kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
غير أنه خشي أو خشي أن يتخذ مسجدا.
Sai dai ya ji tsoro ko kuma an ji tsoro a mayar da kabarin nasa ya zamanto masallaci.
وعن هلال قال:
Daga Hilal ya ce:
كناني عروة بن الزبير.
Urwata bin Zubair shine ya yi min alkunya.
ولم يولد لي.
Amma ni ba a haifa mun ɗa ba.
نعم.
Wannan wato ban san fa'idar da Imam Bukhari ya ambaci wannan ba, tunda na farko dai bai ambace shi da alkunya ba. La'alla watakila ko dan saɓani ne akan alkunyar tasa. To wannan hadisin ya gabata na hani akan wato a mayar da wato a gina kabari, a gina masallaci akan kabari ko a inda kabari yake, ko a binne mutum a masallaci, a cikin masallaci, ko kuma inda masallacin yake a ce nan za a kai kabarinsa. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma, ya bayyana cewa Allah ya tsine ma waɗanda suke yin haka. Waɗanda suka fara yin haka su ne Yahudawa mabiya addinin Yahudanci da Nasara mabiya addinin Kiristanci. Don haka al'adarsu take, kamar yadda ya gabata a cikin wannan karatu namu. To ya ce, ta ce da ba don wannan hani ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi ma kabarinsa da an bayyana shi. Wato da ba don wannan kar a yi abin da yake la'anar Allah za ta hau kan al'ummar musulmi su ma in suka yi haka ba, da an fitar da kabarinsa an kai shi fili. Domin in ku da an yi haka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'alla wannan zai bayu ya zuwa ga a mayar da wannan inda kabarin yake a mayar da shi masallaci. Ne yanzu din ba gashi ba ana yi, gashi ana yi. In aka yi kabari, musamman ka je ƙasashe irin su Misra, irin su Syria da sauransu, za ka yi ta gani tili. Sheikh wannan na Sheikh Ahmadu Dardir mai Arsharhul Kabir na Muktasar, babban malamin Malikiya. Na je masallacinsa ana karatun, wani malami yana karatun Muwatta. Na je na halarci darasin. A nan daga ƙarshen masallacin, daga baya, daga gefe, daga gefe ƙarshensa, a nan kabarin yake. To mutane sun shiga, in sun yi sallah kuma sai su zo sai su je su yi ziyara. To wannan munkari ne. To Aisha ce da ba dan haka ba da an bayyana kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na a to gashi Allah ya gashi Annabi su shafafu da mai ne. Eh? Allah ya tsine ma Yahud da Nasara ai dan abin da suke ne. Don idan sifa ta zo bayan hukunci, ya nuna sifar ita ce illar hukunci. Me yasa Allah ya tsine musu? Saboda sun ɗauki kabarin annabawansu masallaci. Allahumma illa za a ce ai wannan ba na annabi ba ne. Ba tunda a ɗauki kabarin annabi ya zamanto masallaci ya fi tsanani bisa a ɗauki kabarin wani. Saboda ɗaukan kabarin annabi akwai ɓata ma wannan annabin da canza shari'arsa.
To shi ko wannan wanda yake ba annabi ba, ba kamar na annabi ba, amma shi ma dai sababi ne wanda yake zai kai ya zuwa ga la'ana. Saboda haka waɗanda suka yi wannan sai dai a neman musu gafiyar, sai dai a neman musu yafiyar Allah. Na'am. Idza mata indahum, na'am, ya zo da haka ne, sahih, ya zo da wannan ziyada. Sun kasance idan mata fihim rajulun salih. To amma rajulun salih din ai fassara shi aka yi da annabawa. Ai annabawa ba haka kamar yanda annabawa suke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, marhaban bi nabiyin, ba ya zo bi akhin salih, bi akhin salih, dan uwa salihi, wa nabiyin salih. To in ya ce nabiyin salih shikenan, amma wannan hadisin da ya zo idan mata fihim rajulun salih, wannan kan zai iya ɗaukan annabi da wanda yake ba annabi ba. Almuhim, wannan tahzir din da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na cewa la'ana ta tabbata a gare su, ishara ne ga cewa yin haka yana daga cikin kaba'iruz zunub. Dan alamar babban zunubi ya zamanto an yi wa'id, an yi narkon la'ana akan wanda ya yi shi. To Aisha ta ce da ba dan haka, sai dai an ki a ɗauki a mayar da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto masallaci. Shi yasa sai aka binne shi a ɗakin Aisha yadda bai zamanto a cikin masallacin ba, tunda shi ba dan kabarin aka gina masallacin ba, an gina masallacin tun yana da rai sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya sa yanzu ya zamanto a cikin masallacin, mun ga bayaninsa ya gabata, kuma za mu a hadisin da zai zo na gaba zai nuna yadda aka yi. Na'am.
قال حدثنا محمد بن مقاتل.
Na'am.
قال أخبرنا عبد الله.
Abdullahi ibn al-Mubarak.
قال أخبرنا أبو بكر بن عياش.
Da ya ce Abubakar ibn Ayyash ya ba mu labari.
عن سفيان التمار.
Daga Sufyan at-Tammar.
أنه حدثه.
Cewa ya ba shi labari.
أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسنما.
Cewa ya ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tozo, wato an yi masa tozo, ba shimfiɗaɗɗe a ƙasa ba, ba shi da tudu, shi ya gan shi da tozo, wato an yi masa, an gane da an yi masa kamar dora, kamar yadda muke kabarinmu, sai dai tsawon ne kuma wani abu daban za mu gani. Na'am.
قال حدثنا فروة.
Na'am.
قال حدثنا علي.
Ali ibn Mushir.
عن هشام بن عروة.
Hisham ibn Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa Urwa.
لما سقط عليهم الحائط.
Yayin da bango ya faɗo musu.
في زمن الوليد بن عبد الملك.
A zamanin Alwalid ibn Abdulmalik.
أخذوا في بنائه.
Sai suka zo suna gina wannan bango da ya faɗi.
فبدت لهم قدم.
Sai wani sawu ya bayyana a gare su.
ففزعوا.
Fafazi'u, sai suka razana.
وظنوا أنها قدم النبي صلى الله عليه وسلم.
Suka zaci cewa kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce.
فما وجدوا أحدا يعلم ذلك.
Ba su samu wani ba da ya san wannan.
حتى قال لهم عروة.
Har sai da Urwa ya gaya musu.
لا والله.
Ya ce a'a, ba haka ba ne, na rantse da Allah.
ما هي قدم النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce.
ما هي إلا قدم عمر رضي الله عنه.
Ba kafar kowa ba ce face kafar Umar radiyallahu anhu. To na'am, mu karanta wanda yake
وعن هشام.
Kuma daga Hisham dai ibn Urwa, daga babansa.
عن أبيه. عن عائشة رضي الله عنها.
Daga Aisha radiyallahu anha.
أنها أوصت عبد الله بن الزبير.
Cewa ta yi ma Abdullahi ibn Zubair wasiya.
رضي الله عنهما.
Allah ya yarda da su.
لا تدفني معهم.
Kada ka binne ni tare da su.
وادفني.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar.
نعم، وادفني مع صواحبي.
Ka binne ni tare da sauran yan uwana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Baqi'a.
بالبقيع. لا أزكى به أحدا أبدا.
Ba za a yi min, wato ba za a yi min yabo da wannan ba har abada. Wato ya zamanto a ce an binne ni a ɗaki ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya daga cikin tawali'unta.
To na farko hadisin Sufyanu Tammar ya ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam musannaman, wato an masa tozo yanda muke ake yin kabari yanzu. Duk da an ce a wajen tozon gwargwadon arba'ata asabi, wato gwargwadon tsawon 'yan yatsu guda huɗu. Saboda haka kaga tozon ba mai yawa ba ne, 'yan yatsu guda huɗu. Kamar eh? Bai kai ma ɗani ba. Eh, haka haka shine 'yan yatsu guda huɗu haka. Na? To ni dai ban san inci nawa ba ne, amma dai ai na nuna muku kun gani. Ba kamar hannuna ba, ni hannuna ai ya karkata zuwa ga kankanta, wanda yake mutawassiti madaidaici. To amma ya zo a hadisin Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, ya zo ya ce ma Aisha radiyallahu anha, ya umma, ya ce ya babata, tunda a wato yar mahaifinsa ce, yar mahaifinsa ce, mahaifinsa Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, kuma a ɗakinta ya taso, a gabanta ya taso. Ya je ya ce mata, buɗe min na ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai ta buɗe masa, ya ga kaburbura guda uku, an rufe su da tsakonkwani na wato albatha, tsakonkwani waɗanda suke na magudanar inda ruwa yake gudana, ƙasar amma jajaye, an ɗauko tsakonkwani an baje kabarin da su. To zahiri wannan ya nuna kan cewa ba mai tozo ba ne, a shimfiɗa yake. To shine suke jam'i tsakani cewa asali kabarin haka yake musatta, amma daga baya lokacin da aka yi gyara kabarin, da aka gyara ɗakin Aisha radiyallahu anha, to sai aka yi masa tozo. To don haka ne ma malamai suka saba akan menene yafi wajen yin kabari, a yi masa tozo ko a shafe shi a ƙasa, tare da cewa dukkan malamai sun yadda kowanne aka yi ya halatta, amma wanne ne ya fi? Imam Malik da mafiya yawan malamai suka ce a yi tozo shine ya fi. Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi shi kuma ya ce a'a, kada a yi masa tozo shine ya fi. To daga cikin fa'idar yin tozo don a bambance shi da abin da ba kabari ba, don a iya gane shi, shine ɗaya daga cikin hikimomin da ke na yin tozo. Amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da Sayyidina Ali kai ya faɗa ya ce bana tura ka ba akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni, kan na bar wani kabari da aka yi masa tozo face na daidaita shi da ƙasa. To wannan sai suka fassara da cewa wannan umarnin yana nuna yin tozo ɗin fiye da abin da yake zai zamanto zai mayyaze shi, zai bambance shi da abin da ba kabari ba, wato a yi masa gini sosai, a yi masa tozo ya yi tudu sosai. Kuma daga cikin fa'idar yin tozo a kabari shine a bambance shi, a bambance kabarin musulmi da kabarin waɗanda ba musulmi ba, saboda su waɗanda ba musulmi ba ba su yi makabarin su tozo. Ai kuna ganin makabartar Kiristoci yadda take, ba a shafaffe ne, sai kuma sai dai a yi gini. Suna yin gini, eh, shine sai a yi gini. To amma makabartar musulmi ɗaya daga cikin alamunta, in aka ga kabarin musulmi za ka ga an yi masa tozo. To ala ayi halin shine abin da ya kasance dai kamar yadda shi wannan Sufyanu Tammar ya gani na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Sufyanu Tammar ya riski zamanin sahabbai, amma kamar yadda Ibn Hajar ya ce ban gan shi ya yi riwaya daga wani daga cikin sahabbai ba, amma ya riski Urwatu bin Zubair, ya riski tabi'ai, yana daga cikin manyan atba'u tabi'in. To a hadisin Urwa da ya ce yayin da bangon ɗaki, bangon da ya faɗi bangon gabas ne, bangon gabas na ɗakin Aisha radiyallahu anha faɗi. To lokacin da ya faɗi a zamanin Alwalid ibn Abdulmalik, Alwalid ibn Abdulmalik shine khilafarsa ta kasance daga shekara ta 85 zuwa shekara ta 95, shekara 10 yayi.
Yana mulki. Kuma ya rasu da ƙuruciyarsa, yana ɗan shekara 42. Amma lokacin da yake mulki, lokacin aka gama cin Andalus, musulunci ya mamaye Andalus da Afirka ta arewa. Kuma lokacin musulunci ya kai can tsallaken tekun kogin a Khorasan, wato ya shiga Samarkand. Kuma lokacin musulunci ya kai Sind, Pakistan ta yanzu, duk a lokacinsa. Saboda haka aka samu futuhat da dama a lokacin shi Alwalid ibn Abdulmalik. Ga ƙarancin shekaru da ya yi, ƙarancin rayuwa, shekara 42 ya mutu, amma ya yi waɗannan ayyuka. To a lokacinsa Umar ibn Abdulaziz shine gwamna a Madina. Daga shekara a lokacin ya umarce shi da ya gyara ɗakin da Nana Aisha radiyallahu anha take bayan rasuwarta kenan, yanda zai zamanto mutane ba za su kalli kabarin suna yin sallah zuwa gare shi ba. To shi ne lokacin an shigar dan shi Walid ibn Abdulmalik shi ne ya umarci Umar ibn Abdulaziz ya faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce faɗaɗawa ta huɗu. Faɗaɗawa ta farko ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin a rayuwarsa ne, bayan yaƙin Khaibar aka faɗaɗa masallacin ta jihar arewa. Sai kuma lokacin Sayyidina Umar aka faɗaɗa masallacin ta jihar Ƙibla da kuma ta jihar yamma da kuma ta jihar arewa. To lokacin Sayyidina Usman shi ma aka daɗa faɗaɗa masallacin ta jihar Ƙibla, jihar kudu kenan. To sai wannan ita ce tausi'a ta huɗu, ta uku kai. Ta huɗu shine lokacin Alwalid ibn Abdulmalik da ya ce ma Umar ibn Abdulaziz ya sai ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin a shigar da su cikin masallacin. To sai aka gaya za a yi da ɗakin Nana Aisha. To garin a shigar da shi cikin masallacin da aka rusa ɗakunan sauran matan, sai bangon ɗakinta ta jihar gabas, an fahimta, jihar gabas ba jihar ƙibla ba, tunda a ƙibla kudu ce a Madina. Kaga an kwantar da su suna kallon kudu, ƙafafunsu suna kallon gabas, ko ba haka ba? Eh, na'am, kaif ya kudu da arewa. Yanzu aka kwantar da mutum yana kallon kudu, ko? Eh, an kwantar da shi gabas da yamma, kafarsa tana kallon yamma. Eh, kafarsa tana kallon yamma, kar ka sa ni a daji. Kafarsa tana kallon yamma. A kafar a kafarsa tana kallon gabas. Kafarsa tana kallon gabas. To shi yasa da garin ya faɗo, wanda garin na gabas, kaga shine zai iya kwaye kafa kenan, ko? In ya rusa wani abu na kabarin, me za a gani? Tun da na gabas ne a inda kafafun suke. Sai hankali ya tashi. Umar ibn Abdulaziz ya razana, mutanen Madina ma suka razana cewa wannan kafar waye, tunda ya bayyana kamar yadda wata wannan a riwayar ta ce kafar kawai sahun, amma a cikin abin nan riwayar Umar ibn Shabba ta bayyana sai ga da kafar da ƙwaurin da gwiwa duk suka bayyana. Saboda haka sai suka ɗauka kan cewar wannan kafa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankali ya tashi. Sai da Urwata bin Zubair ya zo ya ce a'a, wannan kafar Sayyidina Umar ce, domin shi ne wanda yake kafarsa take dab da bangon, tunda yanda aka kwantar da su kamar yanda shi Alƙasim ya gani, kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a gaba a jihar Kibla. Sayyidina Abubakar aka binne shi kansa yana daidai kafadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daura da kafadar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayansa. Sannan Sayyidina Umar kansa yana daura da kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ƙasa, yayi ƙasa da su. An fahimta? Eh, haka shi Alƙasim ya ce ya ga kaburbura, kuma tunda ya gansu a rufe zai iya gane kowanne ina ne daidai farkonsa, tunda zai ga inda kan yake aiko shine ɓangaren kabarin ta jihar yamma. To na Sayyidina Abubakar kansa ya tike daidai da inda kafaɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Shi kuma Sayyidina Umar Daidai inda kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. To saboda haka kaga zai iya yiwuwa a gane kafar waye, shi yasa Urwa zai ce a'a, wannan kafar Umar ce. Sannan hankali ya kwanta. To sannan aka rufe ginin. Da kafin a yi ɗakin Aisha radiyallahu anha da aka binne su su uku, da kafin a binne su su uku, za mu zo hadisi na ƙarshe da bayanin yadda aka binne Sayyidina Umar a ciki yake. Da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, Aisha radiyallahu anha sai ta sa irin kayanta na zama a ɗakinta, kayan zama abin nan, thiyabu tafaddul, kamar yadda Larabawa suke cewa, kamar mu ne, kamar nan ne a ce mace ta zauna daga ita sai zani. To irin tufa wanda yake na wanda take zaune a cikin kuryar ɗakinta, ba sai ta lulluɓe kanta ba. To da aka binne Sayyidina Umar, sai take jin nauyin ta haka, kamar yadda mun ambata, sai ya zamanto cewa sai tana lulluɓe kan, tana lullubi hatta a cikin ɗakinta, har sai da aka yi bango, aka raba ɗakin da inda take kwanciya. Sai ya zamanto cewar a lokacin nan inda take kwanciya ɗin sai ta rinka cire wato mayafinta tana zama haka. Eh? Tsoro? Tsoro? Tsoron wa za a ji? Kabarin Annabi? Haba, haba, ma'anar Ridwan. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina tsoro? Eh? A'a. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce kana tare da shi, wani tsoro za ka ji? Abinda sai dai kawai ka rinka tunan dama me ya tsoron? Ai tsoron ka rinka jin kan cewa shaidanu za su zo su yi maka wani abu. Nan ko waye zai zo in ba mala'ika ba? Waye zai zo nan wajen in ba mala'iku ba? Eh? Ai mala'iku dama mala'iku ai su. Na'am. Na'am. Ina ruwanka da wanda ya magana? Oh, ba Marwan na ce ba. Ba Marwan ne ya maganar ba, Ridwan ne. Na'am. To Aisha radiyallahu anha ta bar wani waje, ta bar waje guda ɗaya wanda ta ce ita in ta rasu a binne ta a nan tare da su a cikin ɗakin. Akwai sauran wajen kabari ɗaya da za a iya yi. Sai ta bar shi, ta ce in ta mutu ita za a sa. To shine sai ta dawo take cewa, sai ta yi wasiya a ƙarshen rayuwarta, sai ta yi wasiya ga Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ɗan yayarta ne, ɗan Asma'u, da ita ake mata alkunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mata alkunya, yake ce mata Ummu Abdullah. Shi Abdullahi bin Zubair sai ta yi masa wasiya, don shine asibinta, shine waliyinta, cewa idan ta rasu a je a binne ta tare da sauran 'yan uwanta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ta zamanto ana tsarkake ta, ana yi mata wani kyakkyawan yabo na daban ba har abada. Tunda ta an binne ta a nan, abin da za a yi mata kenan. Sai ta yi tawalu, sai aka binne ta. Kuma wato su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Baqi'a a waje ɗaya aka binne su, a waje ɗaya aka binne su. Har yanzu daga ka shiga cikin Baqi'a, su ne farko wanda za ka gani a gabanka daga jihar yamma kaɗan, za ka ga alamar su da dutse guda tara a kansu. Su duk waje ɗaya aka binne su. To shine Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa wannan makanin da Isa da Nana Aisha ta bari, a nan za a binne Annabi Isa a ƙarshen zamani, a nan za a rufe Annabi Isa. Haka Sa'id ibn al-Musayyib ya ce. Haka Abdullahi ibn Salam, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya faɗi wannan. La'alla wannan abin da ya zo ne daga cikin Isra'iliyat, da Allah yana daga cikin abin da yake a cikin Isra'iliyat, tunda kun san abubuwa da yake a cikin littattafan wato waɗanda suka imani da Annabi Isa, Kiristoci na can asalin, duk abubuwa ne da suke ba da bishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa yanda ma dawowar Annabi Isa za ta kasance, cewa zai dawo ya hukunci da hukuncin addinin Musulunci, kuma zai mutu a yi masa sallah, limamin musulmi ya yi masa sallah, Binne shi. To inda za a binne shi din shine aka ruwaito daga wayannan magabata suna faɗa kamar yadda aka ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib, wanda Ibn Hajar ya ambace shi a cikin Fathul Bari, ya ce Ibn Hajar ya ambace shi a cikin Fathul Bari. Shi kuwa na Abdullahi ibn Salam rawahu Tirmidhi fi al-Manaqib, amma Sheikh Nasir Din al-Albani rahmatullahi alayh ya raunana wannan riwaya a cikin Da'ifu Tirmidhi, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
قال حدثنا قتيبة.
Qutaybah bin Sa'id.
قال حدثنا جرير.
Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi.
جرير بن عبد الحميد.
Na'am.
قال حدثنا حسين بن عبد الرحمن.
Husayn ibn Abdurrahman as-Sulami.
عن عمرو بن ميمون.
Daga Amr bin Maimun.
Al-Audi.
Al-Audi, na'am.
قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Yace naga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
قال يا عبد الله بن عمر.
Yace ya kai Abdullahi ibn Umar, haka ya kira ɗansa.
نعم، اذهب إلى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها.
Tafi wajen Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha. Kun ga yanda hatta yana amirul mu'minin kuma yana da matsayinsa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma haka yake karrama ta, ya ce masa ummul mu'minin.
Na'am.
Haka zai faɗe ta. Na'am.
فقل يقرأ عمر بن الخطاب عليك السلام.
Ki ka ce mata Umar yana karanta miki sallama.
ثم سلها أن أدفن مع صاحبي.
Sannan ka tambaye ta. Ka tambaye ta a binne ni tare da abokaina guda biyu.
قالت كنت أريده لنفسي.
Sai ta ce ai na kasance wajen na tanade shi ga kaina.
فلا أوثرنه اليوم على نفسي.
To ni ku a wannan rana zan fifita shi a kaina.
فلما
Fifita Umar a kanta, ta ba shi wajen.
فلما أقبل قال له ما لديك؟
To yana tahowa sai Sayyidina Umar ya ce ma ladai, me ke tare da kai?
قال
Wannan ba wai rashin haƙuri ba ne, shauƙi ne kan yana so ya ji akan abin da yake shine burinsa na ƙarshe a rayuwa. Shine ma malamai suka ɗauka a nan babu laifi idan ka aiki mutum in ya zo kafin ya baka labari ka ce meye labari, babu laifi, wannan ba rashin haƙuri ba ne. Na fala'uthirannahu, eh, a'a, fala'uthirannahu, haka shi ma ya faɗa, irin yadda aramomi ne suke faɗa, suke bayyana fataha, ai ka sani a yanda suke. Na'am.
قال أذنت لك يا أمير المؤمنين.
Sai ya ce ai ta yi maka izini ya amiral mu'minin.
قال ما كان شيء أهم إلي من ذلك المضجع.
Ya ce babu wani abu da ya fi muhimmanci a gare ni bisa wannan makwancin.
فإذا قبضت
Idan na mutu, in aka ɗauki raina, to ku ɗauke ni.
فاحملوني. ثم سلموا.
Sannan ku yi sallama.
ثم قل
Sannan ka ce
يستأذن عمر بن الخطاب.
Umar ibn al-Khattab yana neman izini, wato a shigo da shi.
نعم، فإن أذنت لي فادفنوني.
In ta yi min izini, to ku binne ni.
وإلا
Ta yi masa wanda ya nuna kan cewa idan mutum ya yi alkawari, wannan ba dole ne ka ce dole sai ya cika wannan alkawarin ba, zai iya canza ra'ayinsa. Na'am.
وإلا فردوني إلى مقابر المسلمين.
In kuma ta yi izini ba, Mai da ni ya zuwa ga makabartar musulmi.
إني لا أعلم أحدا أحق بهذا الأمر
Ni ban san wani ba wanda ya fi cancanta da wannan al'amari na shugabancin al'ummar musulmi
من هؤلاء النفر الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنه
bisa waɗannan jama'ar da waɗannan jama'a kalilan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
وهم عنهم راض.
Wa huwa anhum.
نعم، وهو عنهم راض.
Alhali yana mai yarda da su, wato ya mutu yana mai aminci, mai yarda da su, baya fushi da su.
نعم، فمن استخلفوا بعدي فهو الخليفة.
Wanda duk suka zaɓa a bayana suka ce shine zai zama khalifa, to fa huwa khalifa, shine khalifa.
فاسمعوا له وأطيعوه.
Ku ji umarninsa, ku yi biyayya a gare shi.
فسمى عثمان
To sai ya ambaci Usman da Ali da Talha da Zubair Abdurrahman ibn Auf wa Sa'ad ibn Abi Waqqas.
وعليا وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص
Su sauran al-mubashirin bil janna.
نعم.
Ka gani, kaga ƙarya yan Shi'a ko? Gashi ya ambaci Sayyidina Ali. Inda da wani abu tsakaninsa na abin da yake, inda da wani abu na mugunta na baya so Sayyidina Ali ya zamanto khalifa, zai ambace shi. Amma ya san cewa har mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali yana daga cikin waɗanda manzon Allah ya bar duniya yana mai yarda da su da sha'aninsu. Na'am.
وولج عليه شاب من الأنصار.
Sai wani saurayi daga cikin mutanen Ansar na Madina ya shigo wajensa.
فقال: أبشر يا أمير المؤمنين ببشرى الله.
Ya ce, ka yi albishir ya amiral mu'minin da bisharar Allah.
كان لك من القدم في الإسلام.
Kana da gabaci a cikin musulunci, kana cikin farkon wanda suka musulunta.
ما قد علمت.
Wanda ka san wannan gabaci.
ثم استخلفت.
Sannan aka mayar da kai khalifa.
فعدلت.
Kai adalci.
ثم الشهادة بعد هذا كله.
Sannan duk bayan wannan kuma ka samu mutuwar shahada.
فقال: ليتني يا ابن أخي.
Sai ya ce, ina ma da zan kasance ya kai dan uwana.
وذلك كفافا. وذلك كفافا.
Ya zamanto wannan ya kasance kafafan, daidai wa daida.
لا علي.
Babu laifi a kaina.
ولا لي.
Babu kuma wani ƙarin, wato wani lada na fita ba yabo ba fallasa.
نعم. أوصي نعم.
Sayyidina Umar kenan yake faɗan haka.
أوصي الخليفة من بعدي.
Ina yi ma khalifa na bayana ya kula da almuhajirina na farko ya musu alkhairi.
بالمهاجرين الأولين خيرا. أن يعرف لهم حقهم.
Ya san haƙƙinsu gare su.
وأن يحفظ لهم حرمتهم.
Ya kiyaye alfarmarsu.
وأوصيه بالأنصار خيرا.
Kuma ina yi masa wasiya da mutanen Ansar, ina yi masa wasiccin alkhairi da mutanen Ansar.
الذين تبوأوا الدار والإيمان.
Waɗanda suka zauna a gida na Madina tun suka zauna a gidan Madina kuma suka imani, suka zaunar da imani a zukatansu.
أن يقبل منهم من محسنهم.
Ya karɓa daga waɗanda suka kyautata daga cikinsu.
ويعفى عن مسيئهم.
A yi afuwa daga waɗanda ba su daidai ba suka mugusta.
وأوصيه بذمة الله.
Kuma ina yi masa wasiya da alkawarin Allah.
وذمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma alkawarin manzansa sallallahu alaihi wasallam, rasulihi ni atawa.
نعم، رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم. أن
Karanta abin da ka gani ba abin da yake ran ba. Na'am, da kuma zimmar manzansa sallallahu alaihi wasallam.
أن يوفى لهم بعهدهم.
Ya cika musu alkawarinsu.
وأن يقاتل من ورائهم.
Kuma a yaƙi waɗanda suke a bayansu.
وأن لا يكلفوا فوق طاقتهم.
Kuma kada a ɗora musu abin da yake sama da ikonsu. To wannan ya kawo mana wannan domin ya bayyana yadda Sayyidina Umar ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin gida, ya shiga aka binne shi a ɗakin Aisha. Na'am.
باب ما ينهى عن سب المؤمن، عن سب الأموات.
Babin abin da aka hana na zagin mamata, wani mutane sun mutu kar ka zage su.
نعم. قال حدثنا آدم.
Ya ce Adam ibn Abi Iyas.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
عن الأعمش.
Daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran.
نعم، عن مجاهد.
Daga Mujahid ibn Jabr.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Daga Aisha radiyallahu anha tace: Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Kada ku zagi waɗanda suka mutu.
لا تصبوا الأموات. فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا.
Domin su kam sun riga sun tafiya zuwa ga abin da suka gabatar makawukansu.
ورواه عبد الله بن عبد القدوس.
Abdullahi ibn Abdul Quddus ya ruwaito shi.
عن الأعمش.
Daga al-A'mash.
ومحمد بن أنس.
Da kuma Muhammad ibn Anas.
عن الأعمش.
Shima an al-A'mash.
تابعه علي بن الجعد.
Ali ibn al-Ja'ad ya masa mutaba'a.
وابن عرعرة.
Da Muhammad ibn Ar'ara.
وابن أبي عدي.
Da Ibn Abi Adi, Muhammad ibn Abi Adi, dukkaninsu daga Shu'ba.
عن شعبة. نعم.
Wannan bambancin wannan hadisin da hadisin da ya gabata na cewa an wuce da jana'iza, sai sahabbai suka yi mata yaban alkhairi, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce wajaba. Aka wuce da wata kuma suka yi mata yaban sharri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajaba. Nan kuma gashi ya ce kar a zagi mamata, tunda yabo da sharri zagi ne, ambato da sharri, ambaton wani da sharri an zage shi. To meye yasa a can bai musu inkari ba, bal sai ya tabbatar da kan cewa su masu yi ma bayan Allah shaida, ba yi ma su shaidun Allah ne a bayan ƙasa. To bambancin shine kan cewa wannan gaba ɗaya an hana wato zagin mamata, sawa'un in wanda ya mutu ɗin a wato ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Amma in kafiri ne, abin da ya sa aka hana zaginsa, in ya zamanto a cikin zaginsa akwai cutarwa ga rayayye. A ce kai wato a yi don a bakanta ma kamar a danginsa ko ɗansa ko makamancin wannan. Idan ya ƙunshi idaya ga mumini, sai ya zamanto wannan zai zamanto shine hikimar yin hana.
Amma ba da izinin a yi inda zai zamanto in an yi ba zai zamanto an yi laifi ba, yayin da ya zamanto kan cewa wato akwai wata maslaha a cikin bayyana abin da yake zai zamanto kamar zagi a gare shi. Kamar alal misali, mutum ne musulmi ya mutu amma ya yi shaidar zur, wanda da wannan shaidar ta ƙarya da ya yi an bayar da dukiya, wato wani ya rasa dukiyarsa. To sai wanda ya san cewa ya yi shaidar zur ya tashi ya ce wannan duk da ya mutu shaidar da ya yi shaidar zur ce, maƙaryaci ne, ƙarya yi. Kaga ai wannan zagi ne tunda ya ambace shi da mummuna. To amma akwai maslaha, saboda wannan zai sa dukiyarsa da aka hana shi a dawo masa da dukiyarsa, sai ya zamanto wannan ya kuɓutar da mamacin ne daga abin da zai halakar da shi, tunda da ba don haka ba, tunda shine sanadiyar da wani ya rasa dukiyarsa, za a yi ta masa azaba a kan wannan abin da ya zamanto shine sababinsa. An fahimta? To a cikin irin wannan hali sai ya zamanto an togace la tasubbul amwat. Saboda haka hana zagin mamata wannan ala umumihi, ba a zagin waɗanda suka mutu sai idan akwai maslaha. Daga cikin maslahar shine kamar yanda malaman hadisi suka rinka yin jarhu wa ta'dil, su ce wane a maƙaryaci ne, ko wane yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ko wane mai raunin hadda ne, ko wane mugaffal ne, bai san abin da yake ba. Kaga duk wannan nau'i ne na zagi, musamman in wanda ake faɗa da haka, ake ambato da haka, ya riga ya mutu. Shi yasa sukan ce malaman hadisi, mu mukan yi magana akan mutane wanda su sun daɗe da ma wato sauke kayansu a aljanna, wataƙila suna aljanna, amma kuma muke magana a kansu da mummuna. Domin me? Domin maslahar tsara addini. Saboda maslahar tsara addini, sanin halinsu shine zai sa a tsara sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tsara addini, dan kar ya zamanto an cakuɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da abin da bai faɗa ba. Ko da ku kuskure ne kawai ake yi a riwayarsa, ba wai gangancin ƙarya ba. To wannan shine a shi wannan sai ya zamanto an yi togaciya. To shi inda duk aka yi togaciya sai a ilhaƙinsa da wancan ambatan mamaci da ake ko da alkhairi ko da sharri, wanda abin nan ɗin ya gabata. Waɗansu kuma sun tafi akan cewar idan aka wato idan kafin a binne shi ne, in kafin a binne shi ne, to za a iya faɗan abin da aka sani nasa, sai zama to shaidar Allah, kamar yadda ya faru da wancan hadisin na Anas kenan. Amma bayan an binne shi to sai a kame. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da wato Sayyidina Ali ya tura ma Aisha wasiƙa lokacin yaƙin Jamal, sai bata yi masa, bata ba shi amsa ba, bata ba ma Sayyidina Ali amsa ba. To sai shi wanda ya kai wasiƙar, sai labari ya zo mana na Aisha cewa yana aibata ta. Sai ta ce da ta ji abin da ya faɗa, sai shi ne sai ta ce, a me shi wannan Yazid al-Arja me ya faɗa ne, me yayi, me yake cewa? La'anahullah, sai ta la'ance shi. Sai suka ce ya mutu fa, sai ta ce astaghfirullah, sai ta yi istighfari. To yayin da ta yi sai ta ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam nahana an sabbil amwat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu zagin mamata. Saboda haka sai ta istighfar. Shine ake bambancewa tsakanin abin da yake kafin a binne mamaci da bayan an binne shi. Wannan domin jam'i tsakanin waɗannan hadisai, kuma dukkaninsu in kuka gani, an kuka lura, akwai fuska ta haka. Sai mu karanta babi na ƙarshe.
باب ذكر شرار الموتى.
Babin ambatan ashararan mamata, ashararan wato waɗanda suka mutu.
قال حدثنا
Wato babu laifi wanda suke sun mutu a cikin sharri a ambace su. Na'am.
قال حدثنا عمر بن حفص.
Hafs ibn Ghiyath.
قال حدثنا أبي.
Babansa ke Hafs ibn Ghiyath an-Nakhai.
قال نعم. قال حدثنا الأعمش.
Al-Amash.
قال حدثني عمرو بن مرة.
Amr ibn Murra al-Audi.
عن سعيد بن جبير.
Sa'id ibn Jubair.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
Abbas radiyallahu anhuma qala.
قال أبو لهب.
Yace Abu Lahabin babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdul Aziz Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib.
نعم، عليه لعنة الله.
La'anar Allah ta tabbata a kansa.
للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
تبا لك سائر اليوم.
Ka taɓe har wato sauran rayuwa baki ɗaya, ya ce mawai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فنزلت.
Sai Allah ya saukar da wannan aya.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Lahabin wa tab. Hannayen Abu Lahab sun taɓe, shi ma kuma ya taɓe. To kaga wannan Allah ne da kansa ya bayyana aibin, ya bayyana shi da saboda cewa shi yana cikin ashararen mamata. Kuma Abdullahi ibn Abbas shi ma ya ce alaihi la'anatullah. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar wanda yake ya mutu akan sharri, babu laifi a ambace shi da wannan sharrin. Wannan ba zai zamanto cikin abin da aka hana na sabbul amwat ba, sai dai idan ya zamanto kan cewa a cikin yin haka wato akwai cutarwa ga rayayye musulmi, zai cutu da wannan ambaton, to sai a kiyaye haƙƙin musulmi, kada a faɗa abin da yake zai cuci ɗan uwanka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya cutar da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine ƙarshen Kitabul Jana'iz, kuma in Allah ya yarda daga nan za mu rufe karatun Aljami'us Sahih sai bayan Ramadan, sai mu tashi cikin Kitabuz Zaka, sai mu fara zakka. Saboda haka na karatun Bukhari na ce. To banda wannan karatun Bukhari da tafsir su ne mun dakatar da su, amma Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa za mu yi karatun Al-Muwatta, za kuma mu yi karatun Riyadus Salihin insha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.